In kare ya maka abu, ka san kare ne, hankalin kare ne. To amma karen nan fa ba ana nufin kare kaɗai dabba ba. Hatta ɗan adam mai halin karnuka in yi maka, shi ma kare ne, shi ma ya aminta. Mutumin da za ka yi wa alkhairi ya zo ya bi ka da sharri, mutumin da zai zo ya waɗansu abubuwa wato na rashin hankali saboda kwaɗayi don yana kare, duk irin wannan idan ka gan shi sai kai masa wannan uzuri. Shi ne ce aminal halqu minka, ya ce aminal halqu minka, wato amintar halitta daga gare ka. Wa dhalika annahu idha nazara ilaihim bi ainil haqiqati lam yutalibuhum bima la yaqdiruna alayhi. Shine cewar idan har ya kalli mutane da idan haƙiƙa, ya san cewa abin da suka aikata ba su suka aikata ba, kaddara musu aka yi suka aikata, to baya neman su da abin da ba su da kudura a kansa. Wamtathala fihim amrallahi nabihi sallallahu alaihi wasallam bi akhdhil afwi minhum, sai ya koyi da umarnin da Allah ya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam na yarki afwa daga wajen mutane. Haka Allah ya ce da manzon Allah, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ka riƙe afwa, abin da ya bayyana daga wajen su ka karɓa, kada ka tsaya kai musu uzuri, kada ka tsaya ka nemi abin da ya wuce wannan. Wa amur bil urfi, kai umarni da abin da yake mai kyau, wa a'rid anil jahilina, ka juya baya, ka kau da kai daga jahilai. Kada ka tsaya ka ba su amsa, kada ka tsaya kana rigima da su, kada ka kula su. Yace fa aminu min taklifihi iyyahum wa ilzamihi lahum ma laysa fi quwwahum wa qudrahum. Sai mutane su aminta daga wato ya lizzimta musu ko ya dora musu abin da baya cikin ikonsu. Shi yasa ko a wajen wa'azi muke magana ko a wajen tafi da ƙasa, yanzu an ce ana shari'a arewa, mutane da ba malamai ba suna biki, suna ɗan kaɗe-kaɗensu, suna wani abu. In dai ba haɗuwa kai ana sabo ba, an zo an takura wa mutane kan musu har sai mutane sun zo sai su ki shari'ar ba. An gane? Saboda Shehu Usman Dan Fodio yana ta faɗa, yana cewa kai malami ka tsananta wa kanka, amma mutanen gari kai musu sauƙi. To an zo an ɗauki abu da zafi, an ɗauki abu da tsanani, an takura mutane. Malamai da iliminsu da tsoron Allahnsu sun ɗauki jahili sun ce sai ya yi rayuwa irin ta malami. To kaga wannan ka ɗora wa mutum abin da ke ba cikin kudurarsa. Shine Shehu Usman Dan Fodio cikin Najmul Ikhwan yake cewa kai malami da iliminka da tsoron Allahnka ba na mutan gari ba ne. Ka takura wa kanka, amma mutan gari kai musu sauƙi. Manzon Allah ya tura sahabbai ya ce da su, za ku je wajen mutane kuna da'awa, ya ce yassiru wala tu'assiru. Ku yi wa mutane sauƙi, kada ku yi musu tsanani. Bashiru wala tunaffiru. Ku yi wa mutane albishir, ku kira su zuwa addini, kada ku korar da su daga addinin musulunci. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah yan uwan juna. To amma yanzu abin ya zama opposite. Duk inda aka je kaza, wallahi wuta zaka in kana kaza kaza, Allah ba zai barka ba, kaza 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 kaza, har sai mutum ya ji kai wannan addinin dai amma fa yana da wahala. Komai wuta, komai wuta, komai wuta, komai wuta. To maimakon abu mutane a hankali har mutum iliminsa ya kai da kansa sai ya bari. To kaga wannan ba a yi khudhul afwa ba, ba a yi khudhul afwa ba. An wato an ki.